To wannan dai zan iya bar muku shi 650. Eh.
Yanzu dai wannan san yanzu muna neman miliyan 2.5 yanzu a gurinsa. Don Allah ya sa Allah ya kame, sai za mu siyan masa.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ga mu a kasuwar dabbobi da ke Goron Dutse. Ku biyo mu domin jin yadda ake cinikayyar waɗannan dabbobin da kuma yanayin tafiyarsa a wannan shekarar. Mun zagaya ɓangare daban-daban, inda muka zagaya ɓangaren shanu, raƙuma da kuma raguna.
Ni mai magana Alhaji Bashir Sule ɗan tsoho, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu sayar da dabbobi da sarrafa nama ta jihar Kano, kuma shugaban kasuwar sai da dabbobi da ke Goron Dutse. A shigo kuɗin nan kun gani gabar da yamma, kudu, arewa, gashi nan da kuka duba dabbobin ne. Ga raguna an tara, ga shanu, ga raƙuma, ba kala kayan da babu. Kuma alhamdulillah ga sunan tun daga kan matakin raguna akwai matsakaita tun daga kan 150,000, 120,000, 180,000, 200,000, ya kai har 500,000, miliyan 1, miliyan 1, duk muna da raguna ga sunan mataki mataki. To wannan dai zan iya bar muku shi 650. Yanayin gida Najeriya ne, amma kusan yawancin dabbobin namu na waje ne, kiwon sa aka yi a gida. Tunda yanzu wa'annan in ka duba ai duk udawa ne. Shi ko duk inda ka ga udar rago to ba na nan ba ne, an kashi ne daga yankin Nijar zuwa kamar zuwa Chadi. Ba za a iya samun wannan ka gan shi 550,000, 600,000, duk za a iya samun sa.
Kasuwar ta yi sama kenan.
Da to ai an ka tsinci kanka a inda ga yadda tafiyar ƙasar take daga bara yanzu, menene yake a ƙasa wanda bai canza ba? Za a wannan kasuwa ta mu ta Goron Dutsen, na gaya ma daga farkon farawa zuwa yau ai ina jin mun sauke rago aƙalla ya fi guda 5,000.
A matsayina na PRO na Goron Dutse, sunana Alhajin Kwalo, wanda dai duniya ta sani, amma Bashir Sule nake, amma sunana Alhajin Kwalo Mai Doki. Lillahi wa rasuli, bana fa mun dan samu canji, mun samu kuma tsaiko na kasuwanci a yanzu ɗin nan da muke ciki. Domin Allah yanzu kasuwa ta yi mana cik, amma kuma masha Allahu ana dai dan tabawa kaɗan kaɗan. Sakamakon za ga tafka tafkan shanu, kuma yanzu ga afuwa, ga sauƙi a gurinmu. Sakamakon me? Sakamakon Allah dan ba mu dan tsokacin kasuwa yanzu. Yanzu dai wannan san yanzu muna neman miliyan 2.5 yanzu a gurinsa. Allah ya sa Allah ya kame, sai za mu siyan masa. Sakamakon baya za a neme shi miliyan 3. To amma yanzu da yake tsaikon kasuwa ba wani abu na ake ba, za a iya siya maka miliyan 2.500. Kamar wannan sa a bara da ta wuce bai wuce miliyan 1.500 da 600. Wallahi farashin sa Alhaji ina kawo miliyan 2, miliyan 2.500, kai mutukar tsada, ƙarshen tsada mu a nan ka samu sa miliyan 3 a yanzu, ko ba haka ba ne? Saboda sakamakon sa in yi hai, domin Allah ba mu siyan sa yanzu. Wallahi wai za ce Ubangiji Allah ya nuna mana ita kawai, sai dai mu ɗauka dara, tunda mu ba mu ce ga abin da ya ja ba. Ana ihun ana cewa Nijar dabbobi, Nijar dabbobi, to gashi dai ba ma a shiga ne ana kawar. To kuma ga kuma yanayin da Allah ya kaɗin ga dabbobin, sai dai kuma mu cinikin ne zaka tai ƙauyen babu kuma ciniki.
Ni sunana Idris Danjuma, amma ana kirana da Albabai ne. Wannan kasuwar ta Goron Dutse. Ni ina sai da raƙumi kuma ina sai da shanu har da raguna. Eh, gaskiya raƙuma ga sunan fa kashi kashi kuma kuɗi kuɗi, kuma tsakanin da Allah akwai afuwa. Dan tsakanin bara da wannan shekarar gaskiya taƙin bashi da yawa. Yauwa, kaga yanzu kamar babba sosai za a iya samun sa kamar miliyan 2, miliyan 1.800, miliyan 1.5. Babba kenan, irin amala haka.
Babba kamar ni.
Babba ai.
Eh, kamar kai da babba.
Eh, kamar kai ne. Eh, gaskiya ne, babba ne sosai amale. Gaskiya ne. Akwai kuma matsakaita su kuma. Yawwa, a matsakaita kamar irin na 500,000, 600,000, 700,000, miliyan 1 haka.
To wani raƙumi ne aka ya fi kowanne sauƙin kuɗi wannan?
Ko ni yanzu ina da raƙumin 250,000, ina da 300,000, kuma ina nan miliyan 1.5, ina nan miliyan 1.700.
Masu kallon mu, kun dai ji yadda yanayin cinikayyar dabbobin ya kasance a wannan kasuwa. Sai kuma ku tara da mu a wani lokacin. Mun bar ku lafiya.